Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata. Bai Allah, sannu.
Yawa, sannu.
Kamar na so na san wannan fuskar.
Ni kuma?
Ƙwarai ke.
Amma akwai matuƙar mamaki idan ka ce ka sani. Saboda ni ba a unguwar nan nake ba, kuma ni ban san ka ba.
Ai ba dole sai kin kasance ɗaya daga cikin biyun da kika lissafa ba. Ke kyakkyawa ce, kyakkyawan mace mai zubi da tsari wanda duk wanda ya ganki sai hankalinsa ya kawo gare ki. Musamman idan ya la'akari da salo irin na taku da tafiyarki.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za
Don haka, kada ki mamaki.
Wannan tsohuwar karatu ne wanda kunnuwana tuni sun daɗe da jinsa.
Shi ke yin nasara.
Zan baka shawara ka je ka nemi wani salon ka yi ma wasu 'yan matan, don wannan tuni kunnuwana sun daɗe da jin irinsa. Sam wannan ba su yi min ba.
Ya san gaskiya.
Tabbas na sani ba a taɓa samun kyakkyawan fure ta daɗin rai. Kamar yadda na tabbatar da cewa duk wanda zai shiga soyayya to lallai lallai yana buƙatar sai yayi bauta.
Mu yi so da so.
Amma tunda har kika yi wannan batun, da alama tayina ya samu karɓuwa. Don haka kawai a siyar min a huta.
Siyar maka? Sai ka ce ka je kasuwa ko gurin wanki da guga?
Ranki ya daɗe. Aiki sai dai wurin ƙawata kallo domin morewa idanu.
Ayya ɗan saurayi, ka makaro, wannan zuciyar akwai mai ita. To saboda haka ka yi haƙuri, sai an jima.
Allah. Kar ki salwantar mana da zuciyoyinmu a inda suke da haƙƙin su rayu. Wallahi ko da a ce rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, zuciyarki mallaki na ce.
Ta yaya aka yi ka san da haka?
A fuskarki da kuma fitar surarki da tabbatar da cewa zuciyata ta yi zane a taki.
Yanzu kuma me kake so?
Lambar wayarki da kuma adres ɗinki da kuma uwa uba zuciyarki.
To shikenan, ka samu. Amma ka sani na wucin gadi, saboda akwai yariman da yake mulkan wannan zuciyar.
Kada ki damu, in dai har na samu matsayin da ko da bautawa zuciyarki zan yi, ni hakan ya mu.
Gashi, wannan ita ce lambar wayata. Ka kira ni a duk sanda ka so.
Lallai kuwa za ki ji kirana kawai kuma ki ganni kwatsam ba tare da kin yi zato ko tsammani ba.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba. Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku yo duba, mu yi so da so, kar mu bari mai so ya sha.
Nutsu da Allah. Ki tsaya. Abu biyu nake nema a wurinki. Idan har kin yi min su, to na yadda kowane hukunci ki yanke min, ko da kuwa ya saɓawa fahimtar masana. Azima, har yanzu jikina babu kuzari. Ina neman alfarma a gare ki. Ki bani dama na gamsar da zuciyarki cewa abin da kike zargi a kaina ba haka ba ne. Ina so in nuna miki hakan ne a aikace, saboda na san kin daɗe kina tuhuma na akan bana aiwatar da abin da kike so a zahiri.
Me kake tunanin ina buƙata daga gare ka da zai sa na sake wata mu'amala da kai?
Azima, ƙaunar da kike min Tana cikin abubuwan da suke ƙara miki matsayi da kwarjini a wajena. Shi yasa nake ganin babu wata kalma ta so za ta iya zayyana girman matsayinki a wurina. Azima, ko da a ce baki yarda da batuna a yanzu ba, ina neman alfarma ki bani damar wanke laifina na farko da na nema a wurinki. Kada ki tuhume ni ko hukunta ni da laifin da ya sa na kasa ceton so a lokacin da yake buƙatar haka. Don Allah ki yarda da ni. Wannan shine rukunin da kowane masoyi yake shiga. Ko da kuwa a ce ya shirya ko bai shirya ba, muddin yana son a bar sonsa da gaskiya. Kwarjininki na ƙara miki matsayin da a koda yaushe zuciyata takan ji cewa ba za ta iya gamsar da ke ba. Please, Azima, don Allah ki yarda da ni.
Tam, na ji.
Alhamdulillah, na gode wa Allah da aka karɓi buƙatuna. Duk da cewa da kurman baƙi aka bani amsa. Abu na biyu da nake so da ke ki sani shine,
Kai nake saurare, amma don Allah kar ka ce za ka amince da ni ne domin na fara son ka.
Abu na biyu da nake so ki fahimta, muddin na rasa ki, ina tabbatar miki da cewa zan daɗe da larurar da rashin ki zai haifar mini. Don Allah Azima, kada ki guje ni, ko da kuwa a ce kin daina sona. Kada ki yi min rowar ƙaunar da kike min a baya, ko da yanzu wani ya maye gurbina.
Idan wannan ne damuwarka, to ka sa ranka a inuwa. Har kullum ina yi maka uzuri kuma na yarda da dukkanin abin da kake faɗa. Amma zai fi kyau mu haɗu a gida saboda za ka fi gamsuwa da yadda kake a gurina.
To, idan haka ne ma, ai gara mu je gidan ma. Wanda za shi sama ya taka leda, ai ya rage.
Yusuf, baka da dama wallahi.
A kan ki ba?
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so.
Wannan aikin sa sai ki sa in nutsu.
Duma mu yi so da so, kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha dole zai kula.
Ba so ne kaɗai tauraron da ke haskaka zuciyar masoya ba. Akwai kyautata mu'amala da kuma kulawa da juna.
Ko?
Sosai ma kuwa, domin da ba yanzu ban kasance a cikin zilimin raɗaɗin ko an bani masauki na dindindin a cikin zuciyarki ba. Amma kuma kin bar ni tamkar ɗan marayan da bai san tudun dafawa ba. Haba Maryam, na cancanci haka daga gare ki?
Ƙwarai kuwa baka cancanta ba, domin cancanta allon fuska take ba allon zuci ba. Na sani duk da na ari kalamanka ba za ka gane ba, domin ni ma yau na ari kalamanka na yi amfani da su.
Yanzu dai duk ba wannan ba. Dan Allah ki daina hukunta ni da laifin da bai kai laifi ba.
Au haka ka ce baka ɗauki wannan abin a laifi ba? Har ka yi kwana 2 baka neme ni ba, sannan baka kira ni ba, kuma ka ce wannan ba laifi ba ne? Tam shi kenan, na yarda na amince, ni ce marainiyan wayan da kake faɗa, kuma sannan kake lanƙaya wa kanka. Ba ni da wani sauran gata da ya wuce na rungumi raɗaɗin da zuciyata take min, ko da kuwa sauran numfashina.
Wallahi ba za ki shiga ba.
Kar mu bari
Ki min duk hukuncin da kika ga ya dace. Muddin zai kawo wannan ƙarshen fushin naki.
Wanda ya yi sha
Na ji daɗi da ki kalli ƙwayar idona. Ina da yaƙinin za ki kalli yadda sanki yake yawo a cikin ƙwayar idona.
Kana so na daina fushi?
Haba Maryam, idan mai jin yunwa ya samu abinci, yana da zaɓi?
A'a, ba shi da shi, sai dai idan ka yi min alƙawarin ba za ka sake min irin wannan abu ba. Ba za ka jima ba ka zo inda nake ba, sannan ba za ka jima ba ka kira ni ba.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri.
Murmushi ya yi yawa. Me hakan yake nufi? Kina nufin kin sauko kenan?
Eh, hakan yana nufin na sauko.
Amma kar ka sake irin wannan kuskuren saboda zuciyata ba za ta iya ɗauka ba.
To shikenan, murmushi ya dawwama a wannan fuskar har ya zuwa ƙarshen rayuwarki. To yanzu dai dama abin da ya kawo ni, so nake akwai inda zaki raka ni.
Kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha dole zai kula.
Ke munafuka, an yi walƙiya na ganki. Baƙar macijiya mai dafin baƙar kunama. Ni zaki munafunta?
Malam, waye kai? Maryam, waye wannan? Me haɗin ka da ita?
Ni kake tambaya waye ni? To bara in tabbatar maka da kowaye ni.
Malam, me haka na marinta? Tabbas ba iya murmushi ne kawai sadaka ba, kuka ma sadaka ne. Na ji takaicin ganin zubar hawaye a cikin fuskarki, kuma sai na rama miki keta miki haddi da aka yi a nan gurin yanzu yanzu.
Kai kuma waye?
Sanin ka san waye, ka manta amsar tun a baya.
Kai ka san ko ni waye?
Ko kai waye? Ina so ka sani kowace zuciya akwai adadin gudun da take yi a duk daƙiƙa. Ni kuma tawa zuciyar tana bugawa ne sau biyu, da tawa da ta wannan baiwar Allah. A yau ina so in faɗa ma cewa zan sanar da kai yadda ƙarfin so yake a zuciya da yadda kai da kake da ƙarfi a zahirance. Babban kuskuren da kai shine akan iya shiga duniyar so, amma ba a iya shiga duniyar masoya.
Idan da kai jarumi ne, to ba ta wannan hanyar za ka biyo ba.
Akwai wani hanya da ya kamata ya tunkare ka ba wannan babban zawawa kawai. Kar ka sake ka tsallaka wannan layi, idan ka tsallaka rayuwarka tana cikin hatsari.
Bar shi ya zo, na kashe shi a wajen nan yanzu yanzu.
Ina so ka sani, firgici ana ganin sa ne a cikin ido, amma ka duba idanuwa na ka gani, babu tsoro a ciki face zanen soyayyar wannan baiwar Allah.
Kai, farce idan yayi tsayi shi ake yankewa, ba ɗan yatsa ba.
Shi kuma haƙori reni ne yake sa a cire shi idan yana ciwo. Idan ba reni ba ne, a cire ido mana.
Na rantse da Allah, daga rana irin ta yau, idan ka sake muka ƙara arba da kai, sai dai uwarka ta haifi wani. Idan ba haka ba, kafiri nake.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba. Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku yo duba.
Masoyiya, shi wannan ɗin waye?
Habibi, ka yi tasiri a cikin rayuwata. Kulawan da kake bani shi yasa na manta da dukkanin wani ɗa namiji. Haƙiƙa idanuwana kai kaɗai suke nuna. Ya zo gidanmu ne na faɗa mai yanzu gaskiya ni bana son shi. Na tabbata abin da ya aikata zafin rashi ne ya sa ya aikata shi. Ka yi shiru.
Babu komai.
Za mu iya tafiya?
Ai tsayuwa da ke martaba ce. Kin ga kuwa jerawa da ke wannan babban martaba ce. Mu je sarauniyar mata.
Kafin na yi abu dole sai na yi lissafi. A lissafi na wannan ba komai ba ne. Amma ban san me yasa yau lissafi na ya ƙwace ba. Na sa hannu har na mari Maryam ba.
Haba mai gida, na yi tunanin ma kana magana akan wannan ɗan tsakon, kuma sai na ji kana magana akan Maryam. Haba mai gida.
Kai!
Zuwa zan ba ta haƙuri.
A haba mai gida, haba mai gida, ai muka je ai mun faɗo mu rasa wa za mu ba haƙuri sai mace.
Kai, ka tsaya iya matsayinka na yin iya abin da na saka.
Ok, to shikenan.
Kar ka ƙara yi min magana akan abin da na yanke.
Na gane.
Je. Amana.
Me ka zo ka yi min?
Don Allah ki yi haƙuri, ki tsaya ki saurari abin da na zo da shi.
Haƙuri wani ɓangare ne na daban kafin a aikata aikin da na sani. Saboda haka don Allah, ka yi haƙuri ka tafi daga ƙofar gidanmu.
Na sani, na yarda na rasa soyayyarki, amma na zo na nuna miki kuskuren da hannuna ya yi wajen marinki da hannuna ya yi daidai da abin da ya aikata a kanki. Domin ki fuskanci yadda nake masifar sanki. Hakan ne ya sa na ruɗe da na ganki da wani.
Inna lillahi wa inna, don Allah ka bari, me haka?
Wannan shine hukuncin da hannuna ya aikata kenan.
Don Allah ka yi haƙuri.
Alhamdulillah, na cika alƙawarin da ya hana ni bacci jiya. Dama na yi alƙawarin sai na yanke wa hannuna hukuncin abin da ya aikata a kanki.
Wallahi ni ko kaza ba na so na ga an yanka, amma za ka yanka hannunka saboda tsananin ƙaunar da kake min?
Me na faɗa miki tun a baya? Na yadda na rasa ki, amma dole sai na yanke wa hannuna hukuncin abin da ya aikata a kanki.
Rasa masoyi ba yana nufin ƙuntatawa ba ne har ƙarshen rayuwarka. Don Allah ka yi haƙuri ka tafi, na gode.
Zan tafi, amma ki sani wanda kike tare da shi yau ne ranar mutuwarsa.
Ka sani shaƙuwa da rabuwa kamar ƙwai ne da haihuwa. Haɗuwarmu da muka yi tun a baya ban san tsakaninku ba, sannan ban san ya kuke da ita ba, shi yasa har na ɗaga maka ƙafa. Na zo ne don na rama mata abin da kai mata. Yanzu a nan gurin ashe ban sani ba, abin kunya, inuwar mu ɗaya da kai butulu. Ka sani namijin gaske haihuwarsa ake tun asali, ba wai haɗa shi ake ta hanyar butulci ba. Butulu, wuce ki tafi gida. Tuce na ce.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba.
Saboda kin gama raina min hankali, ni zan zauna in dinka zaman jiranki sama da awa 2 ki banna a nan gurin? Kin maida ni ban san abin da nake ba? Dakata Fatima, ba na so na ji komai daga gare ki, don ba abin da za ki gaya min. Fatima, na yi da na sanin saninki a rayuwa. Kuma ki sani duk tsawon tsaida ni da kika yi a nan gurin, ba wai na tsaya saboda jiranki ba ne. Na tsaya ne saboda in sanar da ke cewar ba na son ki, ba na ƙaunar ki, na fita daga rayuwarki, ke ma ki fita daga tawa rayuwar.
Auwal, don Allah don Annabi ka tsaya ka fuskance ni. Ina so in faɗa maka wani abin da baka sani ba.
Ba abin da ban sani ba, don haka na bar ki lafiya.
Don Allah don Annabi ka yi haƙuri don.
Me yake faruwa ne?
Ka shigo cikin ɓacin rai kuma ka yi shiru. Ko da yake, na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Hala mutuniya ce.
Ni fa da kake gani na ko, na daina so saboda ba komai a cikinta illa ɓacin rai.
Sam, babu ɓacin rai a soyayyar da aka gina ta bisa gaskiya da amana.
Kana nufin ni ba soyayyar gaskiya nake ba?
Abokina, na san kana son Fatima da zuciya ɗaya, kuma ita ma tana son ka. Amma kuna buƙatar ku tsaya ku fuskanci juna a tsakaninku, domin shi ne zai kawo ƙarshen wannan yawan faɗan da kuke yi.
Ya za ka ce haka? A koda yaushe ba ni da wani buri illa in faranta wa Fatima, amma kwata-kwata ita ba ta gani. Kana dai gani da idonka. Muna zaune muna cikin hutawarmu, za ta ce ni take son gani, kuma haka zan bar duk abin da muke yi in tashi na je inda take. Amma ita ba ta da wani abun wulaƙantawa sai ni.
Yanzu faɗa mun, mai taima wanda ta ɓata maka rai, wanda har kake ƙagawa so sharri, kake cewa babu komai a cikin so sai ɓacin rai?
Yusuf, har ni zan kira Fatima in ce mata ina so mu je unguwa, saboda fa na san tana da nauyi wajen yin kwalliya. Na kira ta tun kafin na je, amma sai da na yi awa 2 a ƙofar gidansu ina jiranta bata fito ba. Bayan ta fito shine ni kuma.
To yanzu shine kai me?
Kawai shine na ce na daina santa.
Yanzu Awwal, da bakin naka kace baka son ta?
Awwal, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Awwal, ka tuna cewa ko Ubangijinmu muna masa laifi kuma mu nemi afuwa ya yafe mana. Saboda haka Awwal, na san na yi maka abin da bai dace ba, amma dan Allah ka yi haƙuri. Amma dan Allah ka daina furta rabuwa a tsakaninmu da kai. Awwal, kai ne jinin jikina, kuma sannan kai ne tsokar jikina, kuma kai ne bugun numfashina. Ba zan iya kwatanta yadda rayuwata za ta tafi ba idan har ka guje ni. Awwal, idan har na tashi daga bacci, kafin na tuna komai, ƙwaƙwalwata kai take tunani. Haka ma idan na zo bacci, sai har na ɗauko wayata na kalli hotonka sannan nake iya yin bacci. Awwal, a duk lokacin da na yi tunaninka, ina tsintar kaina ne a cikin farin ciki wanda ba zai misaltu ba.
Darasi ya so.
Awwal, wallahi ina son ka, kuma ba zan iya rayuwa ba in dai har ba kai.
Ƙarya kike wallahi Fatima. Na gaji da irin waɗannan kalaman naki wanda in muna zaune kike faɗa min su.
Haba Awwal, bai kamata ka ringa mata haka ba. Idan har kai duba da irin son da take maka, kuma wannan ai cin zarafi ne. A idon jama'a kake furta mata irin waɗannan kalaman?
Yusuf kenan, ko ma me na yi mata, ai ita ta jawo wa kanta saboda da ƙafarta ta zo nan gurin. Kuma kai ma Yusuf, ina so ka fita daga wannan magana saboda na daina santa kamar yadda na san ita ma ba ta so na.
Ita ta faɗa ma ba ta son ka?
A'a, ba ita ta faɗa min ba. Kawai dai na fuskanci hakan ne.
To me shaidarka na abin da ka fuskanta gaskiya ne? To tsaya, za ka ji daga bakinta. Fatima.
Na'am.
Awwal ya zo gida neman ki, ya faɗa miki kuma zai zo za ku fita unguwa?
Eh, an yi haka.
To ya aka yi ya zo, ya tsaya tsawon lokaci yana jiran ki ba tare da kin fito ba?
Duk na yi komai ne saboda samun farin cikinsa.
Kamar yaya? Farin cikinsa? Ta wace hanya?
Na tsaya ne na yi masa girki saboda na san idan muka fito ni da shi za mu daɗe, kuma na san yana da ulcer.
To kaji, duk abin da ta tsaya yi, ta tsaya yi ne saboda kai. Ƙoƙari take ta faranta maka, amma ba tare da ka yi bincike ba, ka zartar mata da hukunci. Shi yasa na faɗa maka, soyayya ku kuna buƙatar ku yi mata garan bawul wajen yi wa junanku uzuri da tsayawa da fuskantar juna. Don haka, ka tsaya ka fuskance ta, domin Fatima tana son ka. Ni yanzu zan ba ku waje don ku samu ku tattauna. Sai an jima.
Sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha dole.
Har yanzu dai ba zan gaji da baka haƙuri ba, domin farin cikinka shine nawa. Haka ma baƙin cikinka shine nawa. Hakan ne yasa ba na so na ganka kana fushi, amma don Allah ka yi haƙuri.
Ba ke ya kamata ki bani haƙuri ba. Ba da haƙuri nawa ne. Kin ga matsalar daga gare ni ne ba daga gare ki ba.
Abin da baki sani ba, na kasance ina da saurin fushi ne, amma daga wannan lokacin wannan ya zama min darasi, zan kiyaye faruwar hakan zuwa gaba. Fatima, na kasa haɗa ido da ke saboda ina jin kunyarki, domin ina son ki, sanda ina da tabbacin ba ma ne wa kaina irinsa.
Na gode daga jin haka daga gare ka, duk da ma na san da haka. Domin son gaskiya baya juya daga idanun masoyi. A duk sanda na kalli idonka ina ganin zallar soyayya a ciki.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba.
Idan ka nemi wannan asirtaccen kallon naka, sai in ji gabaki ɗaya gaɓɓan jikina sun narke. Me yasa ka zaɓi hukunta ni ta wannan sigar?
Na lura cewa guraben da suke adanar soyayyata kamar ba su gama amincewa da ni ba.
Me yasa kake wannan bahagon tunanin a kaina?
Azanci shine nasara, ƙauna ita ce jigo, bege shine mallaka. Wannan shine dalili.
Kamar ina buƙatar fashin baƙi akan maganganunka.
Kin gani ko? Da a ce na mallaki guraben da ya kamata a ce na mallaka a gare ki, da ko numfashi ne za ki fahimci inda na dosa.
Darasi ya so.
Amma a hakan ma ba komai. Ina neman alfarma a sa ni a cikin 'yantattun maza waɗanda su kasance masu nasara a rayuwarsu.
Please Yusuf, kar ka ɗaure ni da jijiyoyina, don Allah ka fassara min abin da kake nufi.
Ai duk fassarar da zan yi miki ta riga ta fassara kanta a fuskata da kuma ruhina. Wanda ina da yaƙinin idan a yanzu ba kiya tare da shi, tabbas wata rana ki kasance tare da shi.
Shikenan, tunda abin haka ne baka da hujjan kama ni da wani laifi ko da nan gaba.
A'a, kin ga. Haba baby na, ki saki fuskar ki. Yawwa.
Ya san gaskiya.
Kin san fa fushinki wani abu ne wanda gangar jikina ba ta so ba, ballantana kuma zuciyata.
shi ya zamo
Ai baka damu da hakan ba, tun da gashi ka ɗaure ni da jijiyoyina. Ka yi min adalcin barina da hukuncin ƙaunar da nake yi maka.
To Allah ya baki haƙuri. Ina nufin azanci shine nasara. Saboda duk abin da na yi hasashensa na sarrafa shi ta azanci, to ina samun nasara. A wannan tsayuwar da muka yi, na gane cewa ƙauna ce jigon farin cikinki a koda yaushe. Begena kuma da kike yi a lokacin da ba ma tare shi ke tabbatar min da cewa lallai na mallaki soyayyarki.
Ya san gaskiya.
Kawai sai ɗan abin da ba a rasa ba, wanda a yanzu haka shi nake fafutukar ganowa. Ina gano shi kuma zan laƙume shi cikin ruhina.
Na gane nufinka, na gane tabbas kai cikakken masoyina ne. Allah ya sa yadda ka fahimce ni, ya sa kai ma ka kasance tare da ƙaunata dare da rana.
Ai baki da matsala ko kuma wata tantama a kaina. Muddin idanunki suna nuna miki alamun soyayyar.
Ka gan ka ko sai zaƙulo azanci kake yi, kana so ka rikita ni, in kasa bacci sai dai tare da waya.
Ai wannan shine burina da kuma fatana a gare ki.
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku yo duba. Mu yi so da so kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha dole zai kula.
Ke tamkar farin wata kike mai haskaka idon duk wani mai kallon ki. Kalamanki kuma tamkar zuma suke masu ɗanɗano da kuma daɗi. Sau da yawan lokuta idanuwana sukan yi kishi da cikin zuciyata. Kin san me dalili?
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara.
A koda yaushe ke ce abu mafi kusanci a cikin zuciyata. Su kuma idanuwana sun kasance kina yin nisa da su. Kyakkyawan mace mai zubi da tsari kamar ki, wadda ko tafiyar ku aka saurara, an san yadda surar ku take. Ke ce tauraruwar da ke haskaka bishiyar kogon furen lambun zuciyata. Wannan dalilin ne yasa na gaya miki ina matuƙar son ki, so kuma na har abada.
Baby na, a duk lokacin da kake cikin farin ciki, fuskarka tana bayyanar da tattausan murmushi mai tausasa duk wata zuciyar da ta kasance tana kallon ka. Baby na, kai ne wanda nake so a cikin zuciyata. Kuma sannan baby, ba wani abu da zai canza matsayinka a cikin zuciyata fa. Sai dai kash, ina jin tsoron ranar da zan wayi gari na ga baka kusa da ni.
Ai shi so tamkar rayuwa yake. Ba a kowane irin lokaci yake zama abu mai sauƙi ba. Haka kuma ba a kowane irin lokaci yake wanzar da farin ciki ba. To amma me zai sa da raina da lafiyata na yanke alaƙar soyayya da take cikin tsakanin ni da ke? Babu dare, babu rana, ko da yaushe kina cikin zuciyata.
Kai amma na gode Allah da ya haɗa ni da kai a matsayin abokin rayuwa.
Ya san gaskiya shi ya zama
Allah na gode maka.
So shine abu na farko wanda ya dunkule zuciyarmu tsakanin ni da ke. Har muka tsinci kanmu a cikin soyayya.
Kar mu bari mai so ya sha guba.
Ke ce murmushina. A taƙaice, ke ce walwalata, ke ce jin daɗina. Ina son ki fiye da yadda fatar baki za ta furta. Ina son ki fiye da yadda nake son kaina ma.
Baby na ce ba? Ka iya kalamai. Shi yasa kalamanka suke sa na shiga can wata sabuwar duniya mai cike da kayan alatu. Amma fa ka san me? Na soyayya.
Mu yi so da so, kar mu bari mai so ya sha guba.
Sam ko kaɗan tasirin ba daga kalaman ba ne, daga soyayyar da nake miki. Ina son ki, hakan ne yasa ba zan taɓa iya rayuwa ba idan babu ki ba. Ba na fatan rasa ki. Idan kwara ka yi faru.
Mamma ce take kira na. Hello mamma? Mm? To shi kenan. Okay. Masoyina?
No?
Rabin raina? To ka amsa.
Na'am.
Mamma ce ta kira ni amma ba daɗewa zan ba. Yanzu nan zan dawo.
To shikenan masoyiya. Amma ki sani, bari na da zaki na minti ɗaya a nan, ji nake tamkar shekara ne.
Ko wani sakan ba zan yi ba fa. Yanzu nan zan dawo. Ai ba zan bari wannan kalaman naka ya wuce ni ba.
Gaida maman, ina jiran ki.
Sai na dawo.
My soulmate.
Mai.
Kai kago ta sura, kyakkyawar mace mai zubi da tsari kamar waccan bata. Bari in je in gwada sa'ata. Assalamu alaiki.
To me ma ya kaka gurina da ina tafiya zaka share ni a hanya?
Irin waɗannan tambayoyi haka? To bari in baki amsar tambayarki cikin jimla guda ɗaya.
Darasi ya so wanda ya
Na zo miki ne da farin ciki. Farin ciki kuma wanda zai wadata rayuwarki.
Wai farin ciki har kai waye da zaka zo ka bani farin ciki?
Ni ba kowa ba ne, amma ina so na zama kowa a gurinki.
Ban gane ba, waye kai?
Masoyi, masoyinki cikakke kuma wanda mai son baki farin ciki a koda yaushe.
To yaushe hakan ya fara faruwa?
Yanzun nan daga kallon farko.
Ba ni da lokacin sauraron wa'annan kalaman naka, kawai ka gaya min me ya kawo ka gurina.
Na zo miki ne da so, shi kuma so farin ciki ne. So nishaɗin zuciya ne wanda ke haifar da walwala a cikin zukatan masoya.
Nutsuwa da kuma farin ciki. So yana kasancewa tamkar jinin jiki ne, ya zamto kamar jini da hanta. Kamar yadda son ki ya shiga cikin zuciyata a lokacin da ban yi tunani ba.
Kar ka yi tunanin daɗin bakinka zai ja ra'ayina. Saboda ni bana soyayya, asali ma ni bana so a so ni.
A'a, kar ki ce haka. Domin ko soyayya aba ce wacce Ubangiji Allah ya sa mana ita a cikin zuciyoyinmu. San da nake miki, wallahi na gaskiya ne. Dan Allah ki yarda da ni.
Ok, to shikenan, na ji, me kake so?
Ki bani amanar zuciyarki. Ni kuma na yi miki alƙawarin kulawa da rayuwarki. Zan tabbatar na baki farin ciki mai ɗorewa.
Tabbas daɗin bakinka ya fara jan ra'ayina. Zan yarda da kai da kuma soyayyan da kace kana mu. Amma a bisa sharaɗi ɗaya.
Menene sharaɗin?
Da ni kaɗai za ka rayu, ba za ka haɗa ni da kowa ba. Ok, ba za ka iya ba kenan?
A, ba wai na yi shiru ba ne kawai da ra'ayin kaina. Kawai dai na yi shiru ne saboda ina tunanin ta yaya zan fara kulawa da ke.
Yanzu dai ka yarda?
Da na amince.
Idan da ita za ka rayu, to ni kuma fa? Maci amana? Munafikin mata kawai? Ni za ka yi wa haka? Ni za ka yaudara? Ke kuma fa? Daga ina kike? Me yake ce miki?
Wallahi kawai ni kula ta magana da ce mun tana son ta je guri guri. Dan Allah
Ni za ka ci amana?
Wallahi ba haka, dan Allah ki tsaya ki ji mana.
Daga shiga ta gida shine za ka tara wata.
Wallahi ba haka.
Wallahi baka isa ba.
Ki wuce da Allah, munafuka mai wadariya, ki wuce da Allah, ki tafi da Allah.
Ya za ka ce mata munafuka?
Wayo.
Kai ne munafikin mata.
So kake kai lissafi kai wasa da tunanin mu kenan. Ki ce ke ma ya yaudare ki.
To ni yanzu
Allah ya wadaran halinka.
Eh, je ki, dan Allah je ki. Masoyiya me?
Wannan to in ma masoyinki ne baki mori masoyi ba. Allah ya wadaran ka.
Eh, je ki wurin wayo Allah ma salmat, inna lillahi.
Ya san gaskiya shi ya zamo jigo ina faɗa. Mai yaudara ba shi da kimar so ku yo duba. Mu yi so da so, kar mu bari mai so ya sha guba. Darasi ya so wanda ya yi sha.